أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Magadan Annabawa. Shiri na Magadan Annabawa, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake amsa shubuhohin da ake yi ma makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Kuma kamar yadda kuka sani, babban baƙonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Harun Abdulsalam, kuma Allah Ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To akarmakalla, satuttuka da suka gabata kuna karatu ne akan hadisi na manzan Allah da yake cewa a halifofi bayan shi guda 12 ne, wanda kun kawo gaban da yake mahangan makarantar Ahlul Baiti akan wannan hadisi. To kuma sai lokaci bai ba da dama ba. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, inda muke ƙoƙarin ba da ansa game da shubha wadda ake bijirwa da ita game da imamanci akan cewa ba ta da asali a cikin sunna. Inda muka bayyana hadisai daban-daban wanda suka tabbatar da cewa imamanci yana da asali a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma banda wannan, da yawa daga cikin masail na imamanci sun zo ne cikin bayanai na sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, inda ya fayyace dukkan mas'aloli wanda suke da alaka da abin da ya shahi imamanci da khalifanci. Saboda haka kenan wannan shubhan da aka zo da shi ba ta samun shiga kuma ba ta samun karbuwa. Saboda dalilai wanda suka tabbata a cikin masadir na musulmi gaba ɗaya, na makarantu daban-daban na musulmi gaba ɗaya, ba su ƙarfafa wannan shubha ɗin. Suna kore ta, sannan kuma suna tabbatar da akasin haka. Daga cikin waɗannan hadisai da kuma waɗannan dalilai wanda suka zo a cikin masadir na musulmi makarantu daban-daban, za mu iya ganin hadisin Ithna Ashar wanda muka yi bayani a kansa game da asalin hadisin da kuma ingancin shi da kuma masadir ɗin da wannan hadisi ya zo a ciki. Kuma bayananmu sun gabata kan cewa game da abin da ya shahi makarantu na Ahlus Sunna, ba su iya sun ba da mahanga ba mai kyau game da abin da ya shahi wannan hadisi ko kuma fassara gamsasshe game da ainihin watan wannan hadisin. Ko kuma ba su iya tatbiqin wannan hadisin ba akan masadiq ɗin shi. Watan kawai an tsaya ne a mustawa na bayyana adadi. Adadin da annabi ya faɗi 12 haka ne, amma su wane ne na wurin an samu matsaloli. Kuma an taɗabbakawa kan mutanen da ba su cancanta ba ya zamanto sun anshi wannan suna na khalifan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kasantuwan sun yi hannun riga da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam game da abin da ya shahi ahdaf ɗin wannan addini da kuma bukatun wannan addini. Saboda haka abin da ya rage kenan shine mu duba misali mu ga sauran makarantu, kamar makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, sai zamanto kenan yana wannan makaranta ɗin ta iya fassara wannan hadisin hakikanin shi yanda yake, yanda annabi ya faɗa da kuma muradin shi game da ainihin wato wannan hadisin. Sannan kuma wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta iya tabbaka wannan hadisin akan masadiq ɗin shi. Wanda duk wanda ya ga wannan tatbikin lai zai gamsu kan cewa lallai waɗannan su ne khalifofin annabi kuma su suka cancance zamanto sun maye ma annabi Kuma lallai dukkan khususiyat ɗin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayani game da abin da ya shahi waɗannan a'imma ɗin, to za a iya ganin shi a cikinsu, a tattare da su, cikin rayuwansu, cikin mu'amalolinsu da komai da kuma za a iya gani.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am. Na'am.
To wanda kuma yana ƙara ba da natsuwa kenan game da abin da ya shahi makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, kan cewa ma da mutum ya yi tamassuki da wannan makarantan kuma ya yi iltizami da karantarwanta, to ba shakka yana kan addinin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi kuma ya bar al'ummar shi akai.
Ahlul Bait alaihim salam, na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Saboda haka kenan akwai natsuwa game da abin da ya shahi addinin shi, ingancin addinin shi.
Mhm.
Akwai natsuwa game da abin da ya shahi tabbatan addinin shi.
Na'am.
Saboda haka wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Kuma za mu iya ganin kaman mu ɓangaren abin da muke bayani akan shi kan cewa babu wani bambanci tsakanin abin da su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam suke itiƙadi da shi da kuma abin da su mabiyansu su ma suke itiƙadi da shi.
Alaihim salam. Mhm. Na'am.
Saɓanin yanda wasu suke ƙoƙarin bayyana cewa akwai bambanci tsakanin abin da ya shahi
Na'am. Na'am. Wani abu ne wanda bai yi daidai da su imamai ba, na'am.
na'am, na'am, ko an ƙirƙira wani, an ƙirƙire addinin ne ko an ƙirƙiri aƙidan ne ko abin da ya kama da haka nan, watan suna ƙoƙarin su nuna kenan ba kan dalili ya ɗoru ba.
Na'am. Mhm.
Saɓanin haka nan kuma shine ya tabbata kan cewa lallai ba wani abu ne wanda aka ƙirƙira, wani abu ne wanda yake daga cikin samimiƙin shi addinin musulunci.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma wani abu ne wanda yake ya ɗoru akan dalilai wanda suke ingantattu.
Na'am.
Kenan lallai wannan makaranta ɗin yana iya nuna kenan matsayinta da kuma ɗaukakanta akan sauran makarantu,
Mhm.
saɓanin yanda wasu suke son su fassara. To wannan hadisin kamar yadda muka yi ishara zama da ya gabata, akwai khususiyat daban-daban wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi ishara game da su a cikin wannan hadisin, wanda in muka bibiya wannan hadisan za mu iya ya zamanto mun fahimci wannan.
Na'am. Allahumma salli ala. Mhm. Mhm.
Khususiya na farko wanda mun ishara kan shi zama wanda ya gabata, mun ce wannan hadisin yana nuna mana cewa su waɗannan a'imma guda 12 alaihimussalam wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar a cikin wannan hadisin cewa khalifofi a bayan shi su 12 ne.
Na'am. Alaihim salam. Mhm. Na'am. Khalifofin shi ne, na'am. Mhm. Na'am.
Ɗaya daga cikin khususiyansu akan cewa lalle su wannan khalifofin suna nan har zuwa tashin alkiyama.
Mhm. Na'am.
Kenan wannan za mu iya ganin ya yi daidai da tunani na makaranta na Ahlul Bait alaihimussalam.
Na'am, ba wai kawai bakin waɗancan kama a mahanga na ahli sunna da yake sun ambaci waɗansu mutane ne.
Na'am. Na'am. Eh, saɓanin su wanda suke musamman suna ganin kamar lokacin su ya riga ya wuce.
Ya wuce, na'am.
Kamar sun wannan don da mun ba mu yarda da wannan tatbikin da suka yi ba, wanda aka ce su ake nuhi da yawansu daga cikinsu ba su da alaƙa da abin da Annabi ya zo da shi.
Na'am. Sosan gaske.
Saboda haka suna ganin kamar kenan wannan fatara ɗin an yi shi ya wuce, wannan adadin sun riga sun wuce shi kenan.
Na'am.
Alhali ba a fahimtar wannan cikin hadisin. Saboda abin da ake fahimta kamar da yake cewa la yazalu din qa'iman hatta taquma sa'a.
Sosan gaske.
Wannan ya nuna kenan har zuwa tashin alƙiyama tsakanin watan barin manzo sallallahu alaihi wasallam duniya da kuma zuwa tashin alƙiyama za ka samu khalifofin nan guda 12 za a samu.
Na'am. Sosai. Allahumma salli. Mhm.
Kuma hadisi yana ayyada wannan. Kuma wannan tunanin mun ce ai daidai da tunani na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kan cewa misali kowane zamani da imamin shi.
Na'am. Ahlul Bait alaihim salam, na'am. Mhm.
Sannan inda a ce misali ba wani wanda ya saura a doron ƙasan nan sai mutum biyu, to dole ɗayansu ya zamanto hujja akan ɗaya.
Na'am.
Da dama dai daga cikin hadisan suke bayyana cewa wannan doron ƙasan ba ta wofinta daga hujjan Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai tabbatar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya zamanto kenan an fahimci addinin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar shi.
Mhm. Na'am.
To wannan duk yana ƙara ƙarfafa mana fikra na aƙida na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kan cewa lallai ba shakka wannan shine makaranta wadda ta yi daidai da abin da Annabi ya bar al'umman shi a kai, kuma yake buƙatar ya zamanto sauran jama'a da za su zo a bayan shi ya zamanto sun bi wannan hanya ɗin.
A kanta, na'am. Mhm.
Saboda mun ishara ba sau guda ba sau biyu ba a cikin bahasin da muke magana, ba kawai wani bahasi ba ne na tarihi kamar yadda Wasu suke fahimta kan cewa misali wannan bahasusin da ake ba su da fa'ida saboda abubuwan da suka faru ne suka wuce.
Mhm. Na'am. Su ne ake maimaitawa.
Su ne ake maimaitawa, sannan kuma koma haƙƙin wane ne dai khalifancin nan da imam ya riga ya wuce. Saboda haka me ake magana a kansa? Mu kuma muna bayani kan cewa ba haka ba ne. Abin da ake magana shine ana maganan shi sha'anin wannan addini wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, sannan ya bar duniya, ya yi ma al'umma shi wasiya da me ya musu wasici, sannan kuma su wane ne ya ce ga waɗanda za a karɓi addini a bayan shi a gunsu. Nan mas'ala take. Kenan in ka iya sanin cewa wane ne wanda ya khalifci Annabi sallallahu alaihi wa sallam akan haƙƙi, kenan za ka fahimci ta ina ne za ka karɓi addininka ko kuma ina ne za ka karɓi addininka. Wannan kuma yana da muhimmanci saboda in ka san inda za ka karɓi addininka, kenan kana da yaƙini kan cewa addinin da kake a kai shine daidai, tafarkin da kake a kai shine daidai, kana da natsuwa wannan janibin.
Sosan gaske.
Saboda haka wani al'amari ne mai muhimmanci sosan gaske.
Akan makala, musamman ma da yake lokaci ya ja tsakaninmu da su waɗancan da suka gabata, dole akwai buƙatuwar mutum ya san wane ne imamin shi, gawa zai karɓi addinin shi.
Sosan gaske. Lazim ne, kasantuwan cewa an jarrabi addini da mutane daban-daban wanda kuma al'asaf shadid ba su da watan ba su dace zamanto su ne suka riƙe ragaman wannan al'amuran addinin ba. Dole yana buƙatar mutum ya san su wane ne ya kamata ya koma. To shi har muka zo cikin bayanin da muka ishara kan cewa akwai maganan da shi Ibn Hajar mai littafin As-Sawa'iqul Muhriqa ya ishara kan shi game da wannan hadisin, inda yake cewa wa fi ahadith al-hath ala tamassuki bi ahli al-bait isharatun ila adam inqita'i muta'ahhilin minhum litamassuki bihi ila yawm al-qiyamah. Shi ma muka ce wannan ra'ayin nashi ya yi daidai da abinda wannan hadisan suke nunawa da kuma makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, inda yake cewa cikin hadisan da suka kwadaitar akan tamassuki da Ahlul Bait alaihi wassalam akwai ishara kan cewa lallai bayan da za a ce wani ahali daga cikin wani imami wanda yake ahali ya jagoranci al'umma a cikin Ahlul Bait, bayan da za a yi zamanto an rasa shi, domin ya zamanto kenan an rasa wanda za a yi tamassuki da shi har ran tashin alkiyama.
Makaranta ta Ahlul Bait.
Kenan dole a samu wani daga cikin limamai, daga cikin limami daga cikin limamai na Ahlul Bait alaihi wassalam wanda ya dace a yi tamassuki da shi. Kuma wannan dole ya zamanto hakan din ya wanzu har zuwa tashin alkiyama. Wannan abin da ake fahimta kenan a cikin wannan hadisi. Yake cewa kama annal kitab al-aziz kadhalik, kamar da yake shi kan kanshi Alkur'ani haka ne. Cewa wa lihadha kanu amanan li ahli al-ard. Kenan ga amana ne daga garkuwa ne daga ikhtilafi, garkuwa ne daga saɓani, garkuwa ne daga bata. Iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kenan ma dama Alkur'ani yana nan har zuwa tashin alkiyama, yanda Allah subhanahu wataala ya bashi kariya, hakanan su ma limamai na Ahlul Bait alaihi wassalam masumai ne, a kowane zamani akwai su. To kaya kenan wannan yana nuna mana wannan khususiya tana da muhimmanci sosan gaske cikin wannan hadisi na cewa a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam za su dawama zuwa tashin alkiyama. Kuma wannan shine hadisin yake tabbatarwa. Sai khususiya na biyu kan cewa su waɗannan khalifofin ayyanannu ne da nassi. Saboda mu a itiƙadin mu imamanci dole sai da nassi ne.
Na'am, ba wai waɗansu ne za su yi zaune ba su zaɓa.
Su zaɓa ko su yi shawara su fitar da wani, ko kuma su kawo wani da ƙarhi misali, ko shi ya farlanta kanshi da ƙarhi ko abin da ya kama, duk ba wannan ba ne. Ƙadiyya na nassi ne da kuma ayyanawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wanda suke ƙoƙarin su ya zamanto sun kawo mana bayanai, misali wani ya zo ya kawo mana aya misali, ce wannan aya tana nuna wane ne khalifa ba imamin ku ba misali. Sai wace to kai asasan baka itiƙadi kan cewa khalifanci da nassi ne.
Na'am, saboda haka baka buƙatar sai ka kawo aya.
Haka kenan misali ba mu san wani irin istidlali ba ne suke mutum wanda mabna ɗin shi kan ta ayyana khalifanci ba nassi ba ne.
Sosai.
Kawai ya dogara ne da waƙi.
Na tarihi.
Ya aka yi aka zaɓa, oho.
Shi ne kawai ba bai yadda cewa misali shi khalifa ta hanyar nassi ne yake zama khalifa, shi bai yadda da wannan ba.
Na'am.
To ya zai zo kuma ya mana istidlali da nassi, ya ja mana aya ko hadisi?
Na'am.
Mu muka cancanta ya zamanto mun kawo aya da hadisi, saboda sada muna itikadi kan cewa imamanci dole da nassi ne.
Mun kawo, na'am. Da nassi ne daga Allah.
Na'am, da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wanda za mu iya ganin kenan shi manzo bai saba ma zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala, bale yana bayyana ma al'umma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa.
Sosan gaske. Na'am. Subhanahu wa ta'ala, na'am.
Saboda haka cikin wannan hadisin ma muna iya fahimtar wannan hadisin isna ashar kan cewa lallai a'imma ayyanannu ne da nassi.
Na'am.
Wani zai tambaya misali, ta ya za a iya fahimci wannan? Ce misali annabi ya ce khalifofin shi guda 12 ne.
Na'am. Na'am.
Wannan nassi ne daga annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sosai.
Kuma ya ce dukkansu daga Quraishi ne.
Na'am.
Wasu hadisan ya ce dukkansu daga Bani Hashim ne.
Na'am.
Sannan kuma wasu hadisan da suke tabbatar da cewa imamanci da kuma khilafanci cikin Ahlul Baiti ne alaihi wassalam, iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Duk wannan yana nuna kenan annabi yana nassi ne akan su iyalan gidan shi, musamman a'imma daga cikinsu.
Alaihi wassalam.
Kan cewa ba wai za a zaɓe su ba ne ko kuma wani zai kawo su ya farlanta su akan mutane an ƙi ko an su. A wani abu ne wanda yake daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma manzo ya bayyana shi.
Subhanahu wa ta'ala.
Duk da mun san cewa kamar bayanin da ya gabata kan cewa me yasa kawai nan wurin adadi kaɗai aka gaya, ba a gaya ko su wane ne wancan. Akwai hadisai wanda nan gaba za mu zo kan wannan hadisan, za mu ishara kansu.
Na'am, ba a faɗi suna ba. Na'am.
To amma cikin wannan hadisi kin ta yaya za mu iya mu fahimci cewa lallai al'amari ne misali na nassi da kuma ayyanawa?
Na'am.
Mun ce misali waɗanda suke ganin cewa in an yi maganan Ahlul Bait alaihi wasallam sai su ce misali harka ne na misali gida-gida ko kuma ƙabila, ko kuma muna son mu ce harka ne na gado ko abin da ya kama.
Sosai.
Duk ba wannan ba ne, harkan dalili ne.
Na'am.
Menene dalili yake tabbatarwa? Wannan shine abin da ake magana a kan shi.
Na'am.
Abin da bai tabbata ba ta hanyar dalili, wannan ba mahallin bahasi ba ne.
Na'am.
Saboda haka muna magana da in mun ce nassi ne, dole za mu kawo dalili da ke nuna nassi ne.
Dalili, na'am.
Ko cikin Alkur'ani mai girma ko kuma cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Na'am.
To yana daga cikin abin da muke fahimta cikin wannan hadisi kan cewa abin da tashbihin manzo sallallahu alaihi wa sallam yake ishara kan shi cikin wannan hadisin, inda yake cewa kanuqaba'i bani Isra'ila, inda shi manzo ya sifanta su iyalan gidan, ya kamanta su da nuqaba na bani Isra'il, wanda cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud, wanda wani ya zo ya tambaye shi nawa ne za a samu daga cikin khalifofi a bayan annabi, yake cewa 12 ne.
Na'am. Sallallahu ala Muhammad. Na'am. Waɗannan iyalan gidan shi, na'am. Na'am. Na'am.
Ce mun tambayi annabi ya ce 10 dukkansu da Quraysh, sai ce kanu qaba'i bani Isra'il, kaman zababbu, kaman jagorori na bani Isra'il.
Na'am.
To wannan nassin yana nuna mana cewa wannan tashbihin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi ya nuna kenan su wannan khalifofin ayyanannu ne da nassi.
Na'am. Sosan gaske.
Ayyanannu da nassi. Saboda me? Saboda faɗan Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Ma'ida aya ta 12 yana cewa walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il.
Ta'ala. Na'am. Wa ba'athna naqiba.
Sai ce wa ba'athna minhum 12 naqiba.
Na'am.
Mu muka tayar, ba'athna.
Na'am.
Nassi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala, na'am.
Ba wai waɗannan mutanen ba wani ne
Ba wai kawai annabi Musa ne da sauran waɗanda suka bi shi ba lokacin.
na'am, ya Ko waɗannan ƙabilolin misali, kowanne daga cikin su ce wane ne jagora cikin mu, duk ba wannan ba ne.
Na'am. Sosai. Na'am.
Ayyana su aka yi da nassi.
Na'am.
Kenan tun da an yi tashbihin su da su wannan nuqaba na bani Isra'il,
Kuma ya kasance su ma Allah ya zaɓi waɗance ne.
na'am, to dole zai kasance kenan su ma a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, ko kuma wannan khalifofin guda 12 da annabi ya ishara kansu, zai kasance kenan su ma kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su.
Na'am. Alaihi wassalam.
Don da wasu sun yi ƙoƙari ta kowane hali na nuna cewa a hadisin dilalan shi kawai ba zai wuce ba bayanin Cewa kawai wannan halifofin 12 ne kawai shi kenan.
Na'am. Bakin iya saƙon da yake ɗauke da shi.
Maganan adadi ne kawai yake magana a kan shi. Ba ya ishara ya zuwa ga wani abu daban, musamman shi wannan matsalar da muka ishara kanta ta nassi.
Na'am.
Saboda kan cewa misali in ga ilimin balaga idan an yi tashbihin wani abu da wani abu, zai zamanto kenan hukunci yana ɗaukan hukuncin wanda aka kamanta shi da shi.
Sosai, tunda akwai kamantacceniya ne tsakanin su.
Na'am, Sosai, musamman tashbihi wanda ya kasance kenan wanda yake haƙiƙi ya zo da adat ɗin tashbih.
Na'am. Na'am.
Annabi ya ce kanu qaba'i bani Isra'il.
Na'am.
To sannan akwai bayanan da malamai suka ishara kan shi, kan cewa misali kamar abin da shi Fakhrul Razi ya yi ishara mai tafsirin Mafatihul Ghaib ko kuma Tafsirul Kabir.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ƙarƙashin wannan aya ɗin ya yi bayanai game da abin da ya shahi kalmar naqib.
Na'am.
Wanda saboda ita kalmar naqib shi yana nuna kenan watan shi mas'uliya na naqib shine cewa shi yana jagoranci akan mutanen shi, sannan kuma yana tafiyar da al'amuransu, sannan kuma amintacce ne a cikinsu.
Na'am.
To shi yasa aka kira su nuqaba kenan, ko kuma naqib mufrad ɗin shi.
Na'am. Na'am.
To shi sai yake cewa Fakhrul Razi a ƙarƙashin wannan aya ɗin yana cewa yuqal naqibul qaum.
Na'am.
Yana cewa ana cewa naqibul qaum, wato zaɓaɓɓen mutane, wato wanda ya kasance kenan jagoransu, amintaccen su, mai tafiyar da al'amuransu.
Waɗannan mutanen, na'am. Na'am.
Li'annahu yunaqib an ahwalihim, saboda yana bibiyan ahwal ɗinsu, wato yana idaran kenan al'amuransu kenan, yana kula da al'amuransu.
Na'am. Sosan gaske.
Kama yunaqab al-asrar, kamar yadda ake neman asrar. Yanzu mutum yana neman sirrin wani abu, za ka samu cewa yana sa dukka wurin bibiyan shi, yana son ya san meye sirrin abu kaza.
Na'am. Sosan gaske.
To kamar haka nan yake jagoranci akan wanda yake jagoranci akan su, kuma kamar haka nan yake tafiyar da al'amuransu.
Na'am. Na'am.
Shine suke cewa wa minhul manaqib, daga nan ne ma aka samu manaqib wa hiya al-fada'il. A cewa manaqibu alil bait misali, fada'il al
Na'am. Na'am. Manaqibu kaman manaqibu amirul mu'minina. Na'am.
yawa, saboda yana buƙatan ka kai dukka ka iya kashf ɗin shi, ka fahimce shi. Li'annaha la tazhar illa bitanqib anha, ci ba ta bayyana dole sai ya zamanto kenan an bibiye su, an bincika, an sa dukka, sai zamanto an yi fahimta. Wannan abin da yake cewa kenan.
Na'am.
Sannan yake cewa kuma game da abin da ya shahi wata fa'ida ita ma lugawiya, yana cewa thumma qala iza arafta hadha fa naqul. In ka fahimci duk wannan bayanin da muka yi, sai mu ce an-naqib, kalmar naqib ya zo ne akan wazanin fa'ila, wanda kuma wal fa'il yahtamil al fa'il wal maf'ul.
Na'am.
Dun zai iya zama ya ɗauki ma'anan fa'il, yana iya zama ma'anan maf'ul.
Kuma ya ɗauki maf'ulun. Na'am.
Amma a nan wurin ma'anan ya ɗauki ma'anan menene? Ya ɗauki ma'anan maf'ul ne a nan wurin. Naqib watan kenan wanda an zaɓe su ne.
Naqib.
An zaɓe su ne kenan. Ta nan wurin muke fahimta kenan al'amarinsu da nassi ne, al'amarinsu da ta'ayin ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai.
Ka kenan idan muka duba su kenan Banu Isra'il, kamar yadda ƙabilolin sun kasance 12 ne, kan kowane ƙabila kenan akwai naqib wanda yake jagoranci a kansu.
Na'am. Na'am, daga cikin wannan ƙabilan kenan. Na'am.
To annabi ya kamanta a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam da nuqaba na Bani Isra'il.
Alaihimussalam. Na'am.
Yanda ya kasance kenan su da nassi ne da ta'ayin ne, su ma a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam haka ne, ana fahimtar wannan.
Na'am, waɗancan ƙabila suke wakilta, su kuma waɗannan kusan zamani zuwa zamani.
Na'am, su kamar tunda kowane zamani da imamin shi.
Na'am, da imamin shi sosai.
Eh, na'am. To su misali kowane majmu'a kowane jagora ya jagoranta majmu'an shi kuma ƙabilan shi.
Na'am, sosai.
Saboda haka su misali kenan za ka iya ganin kenan jagorancin nasu ba jagoranci ba ne wanda ya zamanto ya gama kowa da kowa, kowanne akan majmu'an shi. Amma a'imma na Ahlul Bait alaihi salam su ma jagorancin nasu a zamanin su dole zai kasance kenan yana da jagoranci, yana da Abin nan kenan ya mamaye kowa da kowa, saboda kowane zamani da imamin shi.
Sosan gaske. Na'am. Na'am.
Nama itiqadi da su a matsayin majmu'a na a'imma wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaba kuma annabi ya bayyana su, wajibi ne. Sanin su wajibi ne.
Na'am.
Sannan biyayya gare su wajibi ne, son su wajibi ne.
Wajibi ne, na'am.
Duk wannan a mahallin shi. To haka nan idan muka lura da irin waɗannan bayanan, za mu ga kenan su a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam da nassi ne, kamar da sauran hadisai suka gabata wanda muka ishara kansu, irin su hadithu dar, irin su hadithu thaqalain, irin su hadithul manzila da sauransu da sauransu, wanda suke suna ayyana su a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, kuma suna magana hakikatan game da abin da ya shahi imamanci.
Na'am. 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 Alaihimussalam, na'am. Na'am.
Sannan akwai bayanin da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yayi, za mu so ya zamanto kenan mun jinkirta shi zuwa tunda hadisi ne.
Allahu
Idan za mu bayanan hadisai wanda suka zo wurin ta'ayinin su a'imma alaihimus salam, tana mu ishara akan su.
Na'am, kenan da yake ma ana ce mana kamar lokacin tafiya hutu yayi, ko za mu je hutu in muka dawo sai to insha Allah.
Okay. To insha Allah. To yayi kyau insha Allah. Ahsantum.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan shi wannan bahasi na magadan annabawa ya ƙayatar kuma ya amfanar kamar yadda aka saba. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu malam zai ci gaba da wannan bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Akramakallah, kuna ishara zuwa ga wani hadisi kuma sai zamanto mun je hutu.
Na'am.
Bismillah ku malam.
Kenan kamar yadda muka yi ishara game da abin da ya shahi khususiyat kan wannan hadisi na Isna Ashar.
Na'am. Sosan gaske. Na'am.
Za mu ga kenan na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kenan su waɗannan a'imma 12 ne, sannan kuma suna nan har zuwa tashin alƙiyama.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Alƙiyama.
Watan kenan wannan silsila ta imama ba za ta yanke ba zuwa tashin ƙiyama.
Na'am. Ba ta yankewa, na'am.
Khususiya na biyu shine cewa su waɗannan a'imma ɗin ayyanannu ne da nassi.
Alaihimussalam.
In ce kamar yadda bayani ya gabata game da abin da ya shahi Banu Isra'il, nuqaba na Banu Isra'il, ya nuna kenan yanda Allah subhanahu wata'ala ya ayyana waɗannan, su ma wannan a'imma ɗin ayyanannu ne kamar yanda muka gani cikin bayanan malamai.
Na'am.
Sai khususiya ta uku wanda za mu iya gani a cikin wannan hadisi kan cewa su waɗannan a'imma suna aiki da shari'a kuma da gaskiya.
Na'am. Na'am. Sosai.
Wato imamai ne na shari'a kuma imamai ne na gaskiya.
Na'am.
Wato wani zai iya farlanta kanshi a matsayin khalifa ko Imam ba tare da yana ɗauke da shari'a ba, ba tare da yana ɗauke da shari'a ba, ba tare da kuma yana kan gaskiya ba.
Imami. Na'am. Sosai. Na'am. Na'am. Ta yiwu ya zamanto ma ba ma gaskiya yake ɗabbaƙa ba, zai yi duk abin da ya ga dama ne.
Na'am, sha'anin da yawa daga cikin waɗanda aka kira khalifa ko kuma Imam ba a bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, wanda za ka samu kenan kawai ƙudura ce a gare su kuma suka yi imalin wannan ƙudura ɗin kuma suka kai ga wannan maƙamin.
Sosai. Sosai. Sosai.
Amma idan a ce misali mutum zai bibiye shari'a ko gaskiya, ba maganan shari'a.
Na'am. Na'am.
To in ka bi shi ba zai shiryar da kai ba.
Na'am.
Hakanan kuma asasan al'amarin bai ɗoru ba akan gaskiya. Wato babu dalili akan shi.
Sosan gaske.
To su wannan hadisan na Ithna Ashar, kamar yanda ya zo cikin sashen hadisan cewa kulluhum ya'malu bil huda wa dinil haqq.
Na'am.
Kowanne daga cikinsu yana aiki da shari'a kuma da addinin gaskiya. To in kana neman sahihin addini, in kana neman ingantaccen addini, in kana neman shari'a, to dole zai kasance kenan ta hanyar waɗannan a'imma ɗin ne.
Na'am. Sosai.
In har ka bi wasu mutane kuma wanda su ba su tattare da wannan khususiyya,
Kuma ba su da wannan shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
na'am, to lallai kenan ba su ba ne khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma mutum shi misali a ce mutum ya bi sarakuna ko ya bi wasu mutane da daban wanda amma dai bai isa ya ce misali ya bi khalifofin da Annabi ya ayyana ba sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To kuma wannan shine abin da muke fahimta cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam daban-daban.
Alaihi wa alihi.
Kuma su kan kansu malaman sunna, kamar ka duba Ibn Kathir a tafsirin shi mujalladi na 2 shahi na 34, ya ishara kan wannan game da abin da ya shahi ƙarƙashin bahasi kan wannan aya ɗin ta 12 suratul Ma'ida.
A suratul Ma'ida kenan, na'am.
Ana game da cewa ana cewa wa ma'ana hadha alhadis cewa albisharatu bi wujudi 12 khalifa salihan yuqimu alhaq wa ya'dilu fihim.
Na'am.
Yace wannan kenan akwai bushara kan cewa lalle za a samu khalifofi guda 12 wanda suke kenan nagartattu, kuma wanda suke tsaye da gaskiya, kuma wanda suke yin adalci a cikin mutane.
Na'am.
Wannan shine musamman in ka dubi hadisan da suka yi magana game da Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, kan cewa manzo ya ce zai cika wannan duniya ɗin da adalci da daidaici bayan ta cika da zalunci.
Ajalallahu ta'ala zuwa. Na'am. Na'am. Na'am.
Haka kenan wannan janibin na adalci cikin siran a'imma da kuma waza'if su yana da muhimmanci sosan gaske, kuma bayanai ke cikin bayanan annabi da kuma ma bayanan malamai.
Na'am.
To wannan za mu iya ganin kenan lallai wannan khususiyan tana tattare da waɗannan a'imma guda 12 kan cewa nagartattu ne. Kenan duk wani mutum wanda za a kira a cewa ne khalifa ne, amma in muka bincika tarihi muka duba siran shi muka ga misali shi ba nagartacce ba ne.
Na'am. To bai cancanci kowa.
Misali khalifa yana shan giya misali, ko yana alfasha, ko yana zubar da jina ne wanda ba bisa haƙƙi ba, da kuma dukkan nau'o'i dai na munkarat.
Na'am. Sosai. Na'am.
Shi ya za mu ce misali wannan shi ne ake nuyi nan wurin,
Ya zamanto shi ne ake ne baya ɗauka.
saboda babu wani maganan nagarta. Sannan kuma ga misali yana ta'ayidin zalunci kuma yana imalin zalunci akan mutane.
Na'am.
Sirar shi gaba ɗaya zalunci ne. Ya za mu ce misali wannan khalifa ne, tare da cewa ishara kan cewa yuqimul haqq.
Kuma ga sifofin da ma manzo Allah ya ba su.
Na'am, ka gani.
Na'am.
Ba maganan za ka samu su waɗannan waɗanda ake ƙoƙarin a fallanta mutane ko kuma ake ƙoƙarin a ɗabbaka wannan hadisin a kansu, ba su tare da shari'a, ba nagartattu ba ne, sannan kuma ba su yi adalci ba.
Na'am.
Ya za su zamanto halifofin annabi?
Na'am.
Ya kuma za su kasance kenan sun zama masadiq na wannan hadisin?
Na wannan hadisin, na'am.
Mustahil. To ta nan ne muke samun hadisai, misali daga cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallam, inda ya umarni kan cewa su Ahlul Bait alaihi wassalam ai tamassuki da su.
Allahumma salli ala Muhammad. Sosai.
Wanda za mu ga wasu yi ƙoƙarin kawo ishkal kan cewa ai ba a ce ai tamassuki da su ba, da Alkur'ani aka ce ai tamassuki.
To fa.
Alhali hadisu sakalain.
Ko daga ina suka fahimci haka?
Eh na'am, saboda su suna nema ta kowane hali.
Na'am. Dole sai sun kauce ma.
Sai an samo wata shubha ko wani ishkala wanda za a zo da shi cikin hadisan da makarantar Ahlul Bait alaihi wassalam suke istidlali da shi domin ya zamanto sun kange mutane daga fahimtar wannan hanya ɗin, sun sa katanga tsakanin mutane da wannan hanya ɗin.
Alaihimussalam. Na'am.
Tunda annabi cewa ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada.
Na'am, lan tadillu. Wanda kuma aka makala ya kamata a ce al'ummanmu sun mai da hankali ne domin su gane hakikanin wannan wasiya ta manzon Allah. Tunda garanti gare ta, duk wanda ya bi babu shi babu halaka.
Sosai. Ƙwarai. Na'am.
Na'am.
Kenan ba shakka shiriya da kuma tsira ya dogara ne da tamassuki da shi Alkur'ani da iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, da kuma iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Sannan kuma wannan yana nuna mana me kenan kan cewa misali ɗayan bai wadatuwa da ɗaya. Ba ka aika dole su biyu za ka riƙa.
Shi ba ka ɗaukan ƙur'ani kawai, na'am.
Saboda kowanne da biyun nan gaba ɗaya idan ka riƙe su ya nuna kenan kana riƙe da dukkan musulunci da kuma dukkan koyarwa na musulunci ɗin.
Na'am.
Bai yiwuwa zamanto ka bar guda ka yi tamassuki da guda. To shi yasa cikin sashen hadisai ya ishara kan cewa fala tuqaddimuhuma fatahliku.
Na'am.
Kenan kada ku shiga gaban Ahlul Bait alaihi wassalam zamanto ku ne kuke son wai ku ku jagorance su.
Alaihimussalam.
In kun yi haka nan za ku halaka.
Na'am.
Wala tuqassiru anhuma fatahliku. Hakanan kuma Kada ku taƙaita, ku yi sakaci, ku kasa kaiwa gare su, ku kasa tamassuki da su. In kun yi haka nan za ku halaka.
Sosan gaske.
Sannan ce wala tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum.
A'lam. Mhm.
Kenan kar ku nemi ku ce za ku sanar da su wannan addinin, sun fi ku sanin wannan addini.
Mhm. Na'am.
To kaga misali wannan mantikin na manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan bayani na manzo sallallahu alaihi wasallam, zaga cewa shi dai ne abin da makaranta na Ahlul Bait alaihi wasallam suke cewa, kuma ta nan ne suke haɗin wannan mangano.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ahlul Bait alaihi salam. Na'am.
Watan itiƙadin makaranta na Ahlul Bait alaihi wasallam ta hanyar Alkur'ani ne da bayanan manzo da kuma a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam, wanda ya nuna kenan ba wani al'amari ba ne suka ƙirƙiro ma kansu wajen Alkur'ani da sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam, da wani abu ne wanda yake cikin addini zaunanne, ba wani abu ne wanda aka ƙirƙira.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Wani abu ne da yake sananne. Na'am. Mhm, mhm, mhm. Mhm, na'am.
Ga annabi yana nuna shi misali wanda wani lokaci mutum zai iya ɗaukan ma kanshi kamar da yawa suke yi, in kana musu maganan dalili, kana musu maganan nassi, suna maka wani magana daban wanda ba da alaƙa da abin da ke magana a kan shi.
Mhm. Na'am. Mhm.
Kamar misali yanzu wannan magana na manzo ya ce kada ku shiga gabansu.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Ta ya wani zai rije ma kanshi shi khalifan annabi ne zai jagoranci Ahlul Bait, alhali annabi ya hana shi.
Alhalin baya cikin waɗannan 12 ɗin kuma.
Eh, kuma annabi ya hana shi.
Mhm.
Kada ku shiga gabansu, in kun haka za ku halaka.
Na'am.
Da waɗanda su kuma suka ƙi bin su, suka ƙi an san addininsu daga Ahlul Bait, su ma annabi yana magana da su.
To.
Kada ku taƙaita, kada ku kasa kaiwa gare su, in kuka yi haka za ku halaka.
Na'am. Mhm.
Sannan da waɗanda suke ƙoƙarin su yi rigima da Ahlul Bait, sawa'an daga cikin sahabbai ne ko ma daga cikin mabiya sahabbai ne, akwai wanda suka ɗaukan ma kansu sai sun yi jayayya da su,
Mhm. Ko kuma. Mhm. Sosan gaske malam.
kuma sun yi jayayya da su akan haƙoƙinsu ba tare da dalili ba.
Sosai. Mhm.
Kuma dukkan munakasha da kake gani misali tsakanin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam da su wanda suka sa musu a cikin sahabban, za ka samu cewa istidlalat cikin Ahlul Bait alaihi salam su ne suka ɗoru akan ilimi, kuma su ne suka ɗoru akan hujja da dalili.
Na'am. Alaihimussalam. Da kuma da hujja. Na'am.
Shi yasa magana annabi cewa fa innahum a'lamu minkum, sun fi ku sani.
Mhm.
Annabi ya san cewa sun fi ku sani saboda shi ya san haƙiƙaninsu, kuma shi ya san me ya tarbiyantar, kuma shi ya san wani sirri ne Allah ta'ala ya ajiye a nan wurin.
Na'am. Sosai kuma me suke ɗauke da shi sosan gaske. Sosai.
Saboda haka su kan kansu da itirafin su a zamanin su ba a samu ba.
Mhm.
A zamanin kowane Imam za ka samu babu wanda ya kai shi a ilimi, ba wanda ya kai shi a iltizami da shari'a addinin musulunci a kowane ɓangare.
Sosan gaske. A kowane ɓangare kuma.
Sun su kan kansu sun yi itirafi, sun sallama.
Mhm.
Kan wannan bayan da za a yi zamanto kenan mutum ya kawo rikici ko ya kawo misali ruɗani cikin al'amari na addinin Ahlul Bait alaihi salam.
Duk wani ruɗani cikin al'amari. Na'am. Mhm. A'imma alaihimus. Mhm.
Kenan wannan yana ƙara nuna mana abin da muke a kan shi daidai ne, kuma wanda suke ƙoƙarin raba abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta tai a kan shi da kuma abin da su a'imma suke a kan shi, su ma haƙansu bai cimma ruwa ba.
Daidai ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka, saboda dalili bai goyon bayan su, kuma muna iya ganin kenan abin da dalili yake goyon baya shine bayanai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam.
Mhm.
To shi yasa za mu iya ganin kenan akwai bayanai na manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda yake bayani cewa la yazalu amru ummati salihan hatta yamdi 12 khalifa.
Alaihimussalam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Na'am. Na'am.
Kenan wannan ta nan ne muke ganin kenan wannan al'umma salah ɗinta, gyaran wannan al'umma dole ta hanyar wannan a'imma ɗin.
Mhm. Da tsiranta waɗannan mutanen ne a wannan imaman.
Na'am.
Na'am.
Kuma wannan shine za mu iya ganin duk misali waɗanda suka saba ma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, sakamakon sun yi tamassuki da jagorori wanda suke wannan jagororin ba nagartattu ba ne.
Na'am.
Za mu iya ganin tasirin irin wannan tamassukin a ƙarar a bayyane a cikin
Kuma za ku ga akwai tumƙa da warwara, akwai abubuwa wanda hankali bai ma ɗoka.
sosan gaske. Hankali bai ɗauka.
Na'am.
Sawan a ɓangaren aƙida ne ko a ɓangaren hukunce-hukunce ko akhlaq, za ka samu cewa ana da matsala.
Ko kuma ɓangaren fiƙihu ne ko abin da ya kama da wannan. Na'am. Sosan gaske.
Saboda an kauce ma mamba'in abin, an kauce ma masdar ɗin abin.
Sosai. Mhm.
Kuma wannan shine annabi ya ma wannan al'umma tsoro, inda yake bayani cikin wasu hadisai kan cewa inda za ku bi Imamu Ali alaihi salam, To lallai zai ɗora ku akan shari'a, kuma ba zai karkatar da ku ba daga abin da yake gaskiya.
Subhanallah. Mhm. Da kuma Na'am.
Sannan kuma ba zai shigar da ku ba cikin abin da yake bata.
Sosai, saboda shi masanin abun ne.
Eh.
Na'am.
Amma yake cewa ba na ganin za ku yi aiki da wannan magana da.
Allah. Manzo Allah da kanshi yake faɗi musu.
Wannan abin da na'am, kuma wannan abin da ya tabbata kenan.
Na'am.
Annabi ya san cewa take-taken su, kamar yadda muka ishara daban-daban kan cewa akwai wanda suka ɗaukan ma kansu ta kowane hali wane bai yiwa ya zamanto khalifanci ya je cikin Bani Hashim.
Mhm. Na'am, ya kasance da annabtan da khalifancin gaba ɗaya duka nasu ne.
Eh, na'am.
Na'am.
Kuma abin da suka zaɓan ma kansu shine kuma ya faru.
Mhm. Na'am.
Ba dan sun yi ƙaryan Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Mhm.
Ba dan na'am, saboda yankan hujja Allah subhanahu wa ta'ala ba su da zaɓin su.
Saboda Allah ya yanke musu hujja. Mhm. Na'am.
Tunda Allah ya bayani a cikin Alkur'ani, manzo ma ya bayani a cikin hadisan shi.
Mhm.
Ya rage ma wanda yake neman shari'a ya tamassuki ya bi, wanda kuma ba wannan bai dame shi ba.
Na'am. Mhm.
To za ka cewa gaskiya ya san cewa ba akan wani abu yake ba, ba akan hujja yake ba, akan dalili yake ba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kenan ma daman mutum zai ƙi bin wannan ɓangare ɗin, shi da kankan shi ya san cewa ba daidai yake kuma ba, na'am, bai da hujja.
Ba daidai yake ba, ba inda manzon Allah ya ce abi ba nan ya bi ba.
To wannan shi yana buƙatan kenan mutum cikin irin wannan bahasin abin da muke ƙoƙari shine al'umma ta koma ma kanta kuma ta yi muraja'an wannan addinin, kuma ta yi ƙoƙarin fahimta cewa su wane ne aka ce a karɓi addini a bayansu, su wane ne aka ce a yi tamassuki da su.
Na'am. Mhm. Sosan gaske. Sosai. Musamman akar maka musamman akar makalla nahiyar mu za ku ga mutum ba wani daɗi da ya ji na duniya.
To
Gwanda ma ya tsaya ya yi addinin shi irin wanda Allah ta'ala ya neme shi ya yi.
sosan gaske.
Sosai.
Tunda misali kada ya zamanto kenan rayuwar mutum ta kasance mutum ya zo misali ba bisa wani abu ba.
Wallahi malam. Sosai. Shi abin da ya zo shi bai yi shi ba kuma ya koma.
Eh, na'am. Kuma misali abin da yake da haɗari shine misali ka rasa addininka saboda duniyan wani misali, ko kuma saboda amfanin wani, ko kuma saboda wasu masalih na wani.
Mhm. Na'am.
Mu misali bayanin ɗaya daga cikin abun da yake kange mutane ko kuma ce yake hana mutane su fahimci wannan hanya na Ahlul Bait alaihimus salam, shakhsiyat da ya dame su.
Na'am. Na'am. Ai wane, ai wane kaza, ai wane.
Yaya? Eh, yaya za a ce misali kaman wane ya haƙi aiki da magana annabi?
Na'am.
Gane?
Wanda kuma ba shi ba ne ma'auni.
Eh, ba shi kuma misali kai abin da ake son kai tawajjuhi gare shi shine ga bayanan da shi annabi yake yi.
Sosai. Ɗauko su su ne ma'aunin.
Eh, ka tsaya ka duba me shi annabi ya ce game da sha'anin imamanci da khalifanci.
Na'am. Sosan gaske.
Wane irin wasiya ne ya yi? Ka fahimci wannan da kyau, ba ruwanka da wane ko wane.
Mhm.
Bai zama idan ka ce misali dole sai wane abin da ya yarda da shi sannan wannan shine addini.
Na'am. Sannan ya zamanto shi ne daidai.
To wane dalili a gare ka na cewa misali shine ma'auni na gaskiya ko ɓata?
Na'am. Na'am. Babu.
In ma kana son ka koma ma'ayoyi ne ko hadisai, a ƙarshe abin da Allah da manzo ya faɗi dai kake son ka je ka fassara ko.
Na'am. Sosai.
To amma an bayyana maka ga abin da Allah da manzo suka ce kuma a cikin littafanka kuma sun inganta.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Mhm.
Na'am, kana da daman ka bi abin da malamanka suka fahimta.
Eh, ya je ya bincika.
Amma mu misali abin da muke ƙoƙarin ithara shine ya zamanto mutum ya yi amfani da hankalin shi.
Sosai.
Kada ya zamanto ya rufe idon shi, ya bi wata makaranta ko ya bi wasu mutane.
Mhm. Na'am. Mhm.
Ya zamanto yana da ta'assubanci wanda zai hana shi ya fahimci abin da yake haƙiƙa.
Na'am. Waɗansu ba su ma bincikawa balle su ga saɓanin abin da suka sani.
Eh, gai na'am, bai dame su ba, bai dame su ba.
Na'am. Mhm.
Kuma wasu asasan suna ganin ma bincika ma shine matsala. Kuma wasu suna ganin cewa eh, ka je ka ga abin da zai ruɗar da kai ko kaza.
Na'am. Tunda zaka mutum zai ga wani abu sabo. Na'am.
Alhali akwai masana, akwai ma'abota takhassus a janibobi daban-daban.
Mhm.
Duk abin da ka gani ba ka sani kuma shine koyarwar addinin musulunci.
Na'am.
Kar ka faɗi abin da ba ka sani ba, sannan abin da ba ka sani ba kar ka ji kunyan ka koye shi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine koyarwa na addinin musulunci. Saboda haka in za ka yi bincike za ka ga abubuwa ba shakka.
Mhm.
Iliminka zai ƙaru, za ka waye game da al'amuran addininka. Kuma ba shakka za ka iya ka haɗu da abubuwa Wanda ba za ka fahimce su ba, kana buƙatan ka je wanda suke gaba gare ka su fahimtar da kai, ko wanda suka yi bahasi kan shi ko suka yi tahqiqin shi maka bayani.
Na'am. Su su faɗi, na'am.
To wannan kenan daga cikin khususiyat na su wannan hadisi na Isna Ashar. Akwai kenan kan cewa su wa'annan halifofin za su dawoma har zuwa tashin alkiyama. Akwai kan cewa su wannan halifofin da nassi ne.
Na'am, ba wai zaɓen su aka yi ba.
Eh, na'am, sannan kuma akwai kan cewa su wannan halifofin lallai suna akan shari'a kuma suna akan gaskiya.
Na'am.
To kuma wannan duk mun gan shi a cikin sifofi da kuma sira na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Alaihimussalam.
Sannan yana daga cikin khususiya na wannan hadisi na Isna Ashar athabat alal haqq, kan cewa su waɗannan a'imma guda 12 lallai sun kasance mutane ne wanda suka yi sabati akan gaskiya.
Na'am. Na'am. Suka dake akan gaskiya. Komi rintsin da aka shiga.
Eh, sosai. Wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Sosan gaske.
Kuma ta nan ne ake gane waɗanda suka ginu a cikin wannan addini, kuma wanda suka yi imani da wannan addini, kuma wanda suka sallama ma wannan addinin, kuma wanda da komai saboda wannan addinin.
Sosai. Mhm. Na'am, wanda suna isa sadaukar da komai. Na'am, saboda wannan addinin. Na'am.
To kuma lallai bambanci ne, akwai bambanci sosai tsakanin wanda yake ɗauke da wannan sifa da wani shi.
Babba sosan gaske akramaka.
Saboda haka su kansu a'imma alaihimus salam yana daga cikin sifofinsu, ko mu ce daga cikin sharuɗan imamanci.
Mhm. Na'am.
Mun ishara kan shi lokacin muna bayani game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na Alkur'ani, kan cewa waj'alnahum a'immatan yahdun, sai ce lamma sabaru yuqinu.
Na'am. Yahduna bi amrina wa kanu bi aya. Na'am.
Kaga kenan sharaɗin sabr
Na'am, akwai haƙuri.
sosai. Sun kasance haƙuri da dukkan anwa ɗin shi, haƙuri akan ibadan Allah subhanahu wa ta'ala, haƙuri akan musibobi,
Mhm. Na'am. A cutarwar masu cutarwa.
haƙuri akan barin sabo.
Na'am.
Duk sun yi fice a wannan ɓangaren a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Salamullahi alaihim ajma'in.
To kuma siran za ka samu cewa koma wanda aka kashe kisa wannan da
Mhm. Na'am.
hanyar misali an sare shi da takobi, kuma wanda aka sama guba.
Mhm. Na'am. A su a imaman kenan.
Na'am, saboda sabatinsu akan gaskiya bai sa ba kuma sun canza, bai sa ba kuma sun tashi daga abin da suke akai.
Bayan Allah. Mhm.
Wato sun sadaukantar da rayuwarsu saboda wannan addini.
Na'am.
Wannan yake nuna kuma sabatinsu akan gaskiya. Sun yi tahammulin dukkan nau'o'i na cutarwa saboda wannan addini ɗin.
Mhm. Na'am. Mhm.
Kuma shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara cikin wannan hadisin kan cewa su baya cutar da su
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm.
in a ce wasu ba su bi su ba.
Na'am.
La yadurruhum man khazalahum. Suke bayani kan cewa
Na'am. Dan mutane sun ƙi su zo su bi su.
na'am, na'am, wannan bai dame su.
Ba zai sa wasu ƙi menene wazifansu ba.
Na'am.
Na'am.
Sannan kuma yunsaruna ala man nawa'ahum.
Na'am.
Duk wanda ya adawa da su ya neme su, sai Allah ta'ala ya taimake shi a kansu. To shi ma wannan dole nan wurin yana buƙatan bayani, saboda wasu a fahimtansu game da ainihin watan koyarwar addini suna ganin in har an kashe ka ko aka cutar da kai, to wannan ya nuna kenan ba kan gaskiya.
Na'am. Na'am. To ba kai nasara ba. Na'am.
Wato wani tunani ne ban san mutane ba wani lokaci ina ne suka ɗauko ma kansu wannan kan cewa misali kai in dai kana tare da Allah to baka taɓuwa misali, ko baka buguwa, ko baka kamuwa, ko ba a yi kashe ka misali.
Na'am. Ko da wace ƙa'ida ta suka yi amfani da ita. Na'am. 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 Sosai, sosai.
Tare da cewa wannan magana ya sa'a ma tarihi na shi sosan gaske, don kusan hanyar ce haka nan.
Na'am. Sosai za mu ga annabawa da waliyan Allah sosan gaskiya kira. Mhm.
To me yasa misali suke ganin cewa in har an maka wannan, kaga kuma ma'al asaf sai zamanto wannan tunanin ya yi daidai da tunanin maƙiya.
Sai zamanto an hau da mutane a kan shi.
Su ma haka suke gani.
Sosan gaske malam.
Misali idan ka duba kai muraja'an ga waƙan Ashura, za ga cewa misali su suna ganin bayan an kashe Imam Hussein da iyalan gidansa alaihimus salam da sahabbansa masu alƙawali, suna ganin cewa har ma suna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sun gode ma Allah ta'ala da ya ƙasƙanta su.
Sosai. Salamullahi ala maulana. Na'am. Mhm.
Wato suna ganin don sun kashe sun ci nasara a kansu.
Na'am, kuma suna ganin cewa ba su da alaƙa da Allah ne.
Ba su da su, alhali bil'aks tamaman.
Na'am.
Su ne ba su da wani alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahi malam. Wannan jikan manzan Allah.
Kuma wannan nam
Tilo da ya yi saura bisa doron ƙasa a wannan lokaci.
To ka gani. To shi yasa suna ganin akwai abin nan bayanai da suka zo daga Ma'sumai alaihimus salam
Alaihimussalam.
kan cewa misali ta yaya zai kasance kenan an samu mumini ya samu nasara akan maƙiya, alhali shi aka kashe kuma shi aka salwantar da dukiyarsa.
Na'am. Na'am.
Ta yaya haka nan? Wasu suna tambayar Imamu Sadiq alaihi salam.
Sosan gaske, tunda ai abun yana buƙatan a ji ansa.
Na'am. Sosan gaske. Sun da misali yana cewa shi misali game da abin da ya shahi irin wannan tunanin kan cewa lallai za su iya su kashe mumini, kuma lallai za su iya su sallato akan dukiyan shi, lallai za su iya su salwantar da dukiyan su, yi komai da komai, amma abu guda ba su da iko akan shi, ba su da shi ne ba su iya su raba shi da addinin shi ba.
Na'am. Na'am. Wanda dama dai shi akan shi ne suke rigima da shi.
Dama kan wannan ne kenan, tun da ba su iya raba shi da addinin shi ba, to hal abada ba su yi nasara kan shi ba.
Na'am. To ya kuma yi nasara a kansu.
Ya yi nasara a kansu.
Tabbas haka ne.
To wannan duk wani mumini ya koyi wannan ne daga a'imma na Ahlul Bait alaihi salam. Su ma sun koya daga annabawan Allah subhanahu wataala, daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihimussalam.
Tabbata akan gaskiya da kuma istiqama akan gaskiya, ko da ko zai sa ya zamanto sun rasa rayuwansu, sun rasa dukiyansu, sun rasa komi da kominsu akan wannan.
Na'am. Su dai addinin na Allah shi suke kallo.
Na'am. To wannan khususiyar ba mu samun shi cikin waɗanda aka yi ƙoƙarin ɗabbaka hadisin Isna Ashar a kansu.
Gaskiya gaskiya akramakallah.
Na'am.
Sosai.
Saboda su sun yi jara'im da yawa, sun kashe bayan Allah da yawa, sun halatta abin da Allah ta'ala ya haramta, sun haramta abin da Allah ta'ala ya halatta, sun yi biji-biji da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, ba abin da suka bari da alfarma.
Sosai. Na'am. Na'am. Na'am.
Ta yaya zai kasance kenan wayannan su ne khalifofi?
Kuma su zamanto su ne khalifofin Allah bisa doron ƙasa ta yi.
Na'am. To wannan shine abin da ya kamata mutum ya tambaye kanshi lokacin da yake haɗuwa da irin waɗannan nassosi, ya dinga duba khususiyat ɗin da aka yi magana game da nassin.
Sosai. Na'am.
Shin wannan khususiya suna ɗabbaƙuwa akan waɗanda aka ce su ne masadik ɗin wannan nassin ko ba su ɗabbaƙuwa?
Na'am.
In har mutum iya gane wannan, yana da sauƙi ya fahimci haƙiƙanin abin da ya shahi addini da kuma haƙiƙanin abin da ya afku da kuma haƙiƙanin abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bar al'umma a kai.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
To wannan kenan. Sai kuma khususiya na biyar wanda shi ma za mu so mu ishara a kan shi.
Na'am.
Mun sani muna da lokaci koko?
Eh, ina jin dai lokacin mu bai wuce minti 1 ba haka ko insha.
Na'am. To kan cewa su waɗannan a'imma guda 12 ne. Mun ishara kan shi farkon wannan bayani kan cewa wannan hadisi yana nuna su wannan khalifofin 12 ne.
Mhm. Mhm.
To a nan kaga kenan duk wani wanda zai zo ya ce mana khalifofin annabi huɗu ne, ko ya ce mana misali ba su kai 12, ko ya ce sun wuce haka nan, to bai da dalili.
Na'am. Huɗu ne, na'am. To shi kuma ina ya samu?
Sannan ya zai da wannan hadisin?
Sosai. Sosan gaske.
Sannan waɗanda suke ganin cewa aƙidan makaranta na Ahlul Bait alaihi salam wani abu ne wanda aka ƙirƙira, su ma ba su da hujja, saboda wannan hadisin yana ƙaryata su.
Mhm. Tunda makar na'am.
Muna ganin babu makarantar da ta iya tatbikin wannan hadisin akan masadik ɗin shi in ba makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Na'am. To kuma gashi akramakallah dama su makarantar Ahlul Bait su ma suna itiƙadi da imami 12 ne.
Na'am. Kuma daga wannan hadisin ne suka fahimci wannan, kuma i'tiƙadin su da wannan imamai 12 aiki ne da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To akram
Na'am, mun ce hadisin bai yi bayanin sunayen wannan a'imma ba, amma cikin wasu hadisai an yi ishara kan wannan, musamman ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi salam da ɓangaren Ahlus Sunna.
alaihi wasallam. Na'am. Alaihi wasallam. Mhm.
Za mu so ya zamanto mun ishara kan su a zama na gaba insha Allah.
To akramakallah muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya.
Wasantum ya kuma Allah insha Allah. Ilahi amin insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, yanzu lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
Insha Allah.
Mhm. Muna da saƙo na farko daga wannan nambar ba suna 1239, Ya ce barkan ku da wannan lokaci, da Allah a saka mana wannan namba a group. To insha Allahu waɗanda suke kula da wannan ɓangare za su duba saƙon. Muna godiya sosai. Sai saƙo daga wannan namba, ita ma ba suna, 2586, ya ce salamu alaikum, ina wuni? To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai saƙonmu daga wannan namba, ita ma bata da suna, 3562. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Ibrahim.
Sunanka Ibrahim. To bismillah Malam Ibrahim.
Ina so in tsokaci akan abin da malam ya faɗi.
Muryanka ta yi ƙasa sosai.
Eh, ina ke tsokaci akan abin da malam ya faɗi.
To bismillah malam.
Cewa ya ce malam ya ce shi wannan makaranta ta Ahlul Bait ko kuma cewa ba ƙirƙiro ta aka yi ba.
alaihimus salam, Na'am.
Yawwa. To kuma a cikin Alƙummi, a cikin littafin al-Muqallat wal Fisqa wa Firaq.
Malam, dan sake maganan ka saboda ta karkatse, ba mu ji me kake so ka faɗi ba.
Yawwa. Nake ya ce shi wannan ba ƙirƙiro ta aka.
Ba ƙirƙiro ta Yawwa.
Yawwa, sai nake ni kuma na karanta cewa Alƙummi a cikin littafin shi al-Muqallat wal Firaq.
Alƙummi?
Kuma Alkishi.
Sunan littafin?
Muqallat wal Firaq.
Muqallad wal
Firaq.
Akwai littafi mai suna haka ne dai, duk sake bincikawa.
Da ka ƙara bincikawa. Alƙummi, wani Alƙummi kuma? Tunda Alƙummi kinaya ce akan yi ma, kama a ce bakane ne misali, ko?
Ya yi bayani menene
Da malam ka je ka ƙara bincika sai ka tabbatar, sannan sai ka zo ka yi. Muna godiya sosai Malam Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Amma Alƙummi bai warware, suna ne da yake mutane da yawa suna ɗauke da shi. To insha Allahu malam, kafin mu samu wani kira, mai wannan namba yake cewa assalamu alaikum malam, da Allah muna buƙatar waƙar. To insha Allahu masu kulawa da ɓangaren waƙan za su tura muku. To insha Allah sai kuma Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa kenan. Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna godiya da wannan gudunmuwa da kuke badawa. Allah ya saka muku da alkhairi. A miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Haruna Abdulsalam, Allah ta'ala ya saka mishi da mafificin alkhairi. To insha Allah malam ya ji saƙo. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Muna lafiya ku?
Sosai malam, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Tambaya gare ni malam.
Bismillah malam.
To da Allah ina so ne in san hadisin da yake bayani akan Sayyidina Ali, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni ana maulakum Ali, yake zancen Ali.
To.
To wai a 'yan sunna ma sun san da wannan hadisin suke kiyawa?
Hadisin da kake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, shi kake nuhi?
Yawwa.
To insha Allah muna godiya sosai. Malam, kun ji tambayin shi insha Allah. Wai yana cewa hatta ahli sunna suna da wannan hadisi ko ba su da shi? To insha Allah za mu je insha Allah mintoci na ƙarshe sai zamanto malam ya ansa tambayoyin. To malam, muna da saƙo daga namba 6976, ya ce daga Mustapha Bukar kenan, ya ce ina gaisuwa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Harun Abdulsalam, Allah ya saka masa da alkhairi. To saƙo daga Daga Mustapha kenan Bukar, Malam Mustapha Bukar, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To insha Allahu sai kuma saƙonmu daga wannan nomba 1313 da yake ya yi rubutu mai tsawo, masha Allahu, rubutun shi ya fi feji ɗaya. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ibrahim Yahaya ne daga Yamai.
To Malam Ibrahim Yahaya daga Yamai, barka, bismillah, muna jinka.
Muna lafiya.
Alhamdulillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillah.
Ibrahim Yahaya ne daga Yamai.
Na'am.
Masha Allah. Bismillah.
Ina gaida ku, ina gaida mai gabatarwa da malam. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ya gaggauta ya mana da jagoran Malam Ibrahim Yakubu.
Hafizahullah wa ra'a.
Masha Allah, masha Allah.
Amin ya Rabb.
Sai yau ne na samu, na yi nema na sai yau Allah ya sa ni same su.
To masha Allah, insha Allah Malam Ibrahim daga yau kenan zai zama to kullum ka kira zaka same mu.
Insha Allah.
Muna godiya.
Alhamdulillah.
Muna godiya.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Insha Allah, kuma Allah ya saka alkhairi.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna godiya.
Allah ya tabbatar da mu.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Alhamdulillah.
Muna godiya sosai Malam. To muna tare da wani bisa layi ake ce mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina jin malamin da ke tare da mu baya jin mu. Na'am. To malam ka hudda sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Matsalar network ne sa.
To bismillah, muna ji yanzu.
Malam, an wuni kalau.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, shahida haka za ta daga Guru.
To muna godiya malama, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam, muna gaishe ka tare da babban malamin mu, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin, malam yana ansawa.
Allah ya saka alheri.
To ilahi, muna jin daɗin karatun, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
A ƙarshe yana kira Allah ya gaggauta kwato jagora na Sheikh Ibrahim Zakzaki.
Ilahi amin ya Rabb.
Ilahi ilahi Bijahi Zahra.
Ku tashi lafiya. Mun gode.
Muna godiya sosai malama, Allah ya saka da alkhairi. To akar makala, muna da sako daga Ahmad Abdurrahman kenan daga Zaria. Ya ce to muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam, barka da war hakan.
Yawa, barka da ƙoƙari malam.
Barka, ya haƙuri, ya ibadodi?
To alhamdulillah, ina gaisuwa ga mai gabatarwa da malam.
To malam yana ansawa, muna godiya sosai.
To muna godiya da wannan ilmoma da ake bamu.
Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Masha Allah, saka
Kuma addu'an mu shine duk wanda ya ji wannan karatu abin ya zama hujja gare shi.
Na'am.
Saboda abu ne wanda gashi nan ana faɗa, ana ji karara ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Alaihi wasallam. Na'am.
Eh.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
Allah ya tabbatar da mu kuma ya bar mu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akai bayan shi.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Eh, Allah ya saka muku da alheri da wannan ilmoma da kuke gaya mana.
Muna godiya. Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
To a tashi lafiya.
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
Insha Allah. Allah saka alheri.
To insha Allah malam, to muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam Mustapha na wajen, barka da warhaka.
Ka gama lafiya Muhammad Kabir, ya ƙoƙari?
To matakin farko alhamdulillah, ina gaida jarumi na guri na Sheikh Harun.
Malam yana ji yana ansawa.
Alheri ya gaida ka. Muna godiya. Allah ya saka alkhairi.
Muna jin ka Muhammad Kabir. To Malam Muhammad Kabir, ana haka mun ji daɗi da aka yi hakan. Insha Allahu da fatan Za a sake kira domin a yi haka nan. Muna godiya sosai. To masha Allah, Malam Ahmad yake cewa assalamu alaikum, sako daga Malam daga Adam Abdulrahman kenan daga Zaria, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga malam. To muna godiya sosai, wanda a ƙarshe yake cewa firi sai da Zakzaki. Muna godiya sosai. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam. Ina gaida malam da mai gabatarwa.
Muna godiya sosai malam. Ya sunan malamin?
Allah ya saka da alkhairi. Sunana Hamza Garba daga Mangu, Plateau State, Jos.
To Malam Hamza Garba, muna godiya sosai.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ilimi da basira.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Kuma ina so a taimake ni da namban ku na WhatsApp da Allah.
To insha Allah in kana kallo zaka ga sun rubuta nambobi da suke wucewa, suka rubuta namban WhatsApp da kuma namban kira duka.
Ok, to Allah ya saka da alkhairi.
Godiya muke malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya saka alkhairi.
A tashi lafiya.
Insha Allah.
Godiya muke malam, Allah ya bada lada. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, Barka malam, a rage sautin TV a ji mu ta waya.
Barka ku da ƙoƙari. Assalamu alaikum. Ƙoƙari malam, malam ina gaida mai gabatarwa tare da malam.
Malam yana ansa, muna godiya sosai.
Allah ja kwana. Allah ja kwana malam.
Ilahi bijahi Zahra.
Muna jin daɗi, muna jin daɗin abubuwan da ake ta faɗakar da mu da ilmantar da mu a wannan gida na Ahlul Bait.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi amin.
Yawwa, Allah saka da alkhairi, Allah ya kwato mana sai da littafi zai.
Hafizahullah wa ra'a.
Amin ya rab.
Muna godiya sosai malam.
Sunana Bashir Abubakar. Ina kira daga Zaria.
To malam To masha Allah Malam Bashir Abubakar, a madadinka muna gaishe da dukkanin mutanen Zaria.
Masha Allah. Saka alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. To malam, muna da sako daga Sa'idu Bomo Zaria, ya ce salamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, Allah ya biya. Sako daga Sa'idu Bomo Zaria. To malam, muna godiya sosai. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Mustapha mai gabatarwa, ina wuni, ina gajiya.
Alhamdulillah malam, barka da warhaka.
Gwani na malam mai bayani, Ubangiji Allah ya saka da alheri kuma Allah shi ƙara buɗe. Muna jin daɗin bayanan da kuke mana.
Na'am.
Ubangiji Allah shi ƙara buɗe kuma Allah shi ƙara hasken makaranta.
Bijahi Zahra salamu.
Mahaifa, Ubangiji Allah shi musu albarka in suna raye, Ubangiji Allah shi musu albarka in kuma sun riga mu, Allah shi gafarta mu shi musu rahama.
Ilahi bijahi Zahra.
Malam Musu ba kamar yadda zan ce ina son in ma shi Malam Ibrahim Bauchi bayani game da wannan karatun da ake yi.
Na'am.
Kayan duk ku fara karatu sai kun yi bayani daidai gwargwadon abin da ake cewa.
Na'am.
Yayin da mutum zai bayani akan abin da kuke bayani akan shi, yana son ya goge abin da kuke faɗa.
Na'am.
In kuka gama ya zo da hujja wanda yake ta yi za ta iya goge wannan abin da kuka faɗa.
Sosai. Tabbas.
Sai shi zo da nashi hujja. Sai shi goge abin da kuka faɗa.
Sosai.
Tunda duniya kuke gaya ma, shi ma sai ya gaya ma duniya. Ya ce abin da kuka faɗa ba gaskiya ba ne. Wannan abin ga gaskiyar da zo da shi a gaskiya in kaga duniya ta ji na kuma duniya ta ji nashi.
Na'am.
Ni nan na ɗauki nauyin, wallahi in zai ci 10,000 ko abin da ya haka nan.
Na'am.
Magana ta waya na ɗauki wannan nauyin, wallahi zan turo kuɗi ga wani ɗan uwa da ke nan cikin Bauchi.
Na'am.
A tura masa a cikin akawun ɗin shi.
Na'am.
A ba shi dama idan kuka gama bayani, kamar yadda shi Malam Ali ke bayani akan Gadir.
Na'am.
Yake cewa a kawo masa hujja inda Allah ta'ala ya ce Allah ta'ala ya ce a faɗa masa inda ya ce a bi a halin baiti ƙarar cikin Alƙur'ani. Sai Malam Ali ce to ya ji daɗin wannan tambayan da ya yi masa.
Na'am.
Amma shi bi su a hankali daki daki har Allah ya sa a kai ƙarshen wannan zaman da ake yi.
Sosai.
Zai ji tafsiri na Ahlus sunna wanda ya yarda da shi akan cewa shi ne Allah ta'ala ya ce a bi Ahlul Baiti.
Na'am.
To in aka gama jawabi, to yana da kyau ya zo da nashi hujjoji wanda zai goge wannan bayanin, wanda zai kare abin suka faɗa.
Amma ba wai ka zo kana ƙoƙarin kai ka ƙaryata Ahlul Baiti ka tabbatar da sahabbai, domin sahabbai sun samu albarkaci ne ga Ahlul Baiti. To bai yiwuwa a ce kai kai ƙoƙarin goge Ahlul Baiti ka tabbatar da sahabbai. Sahabi komin darajar da Allah ya masa bai kai Ahlul Baiti ba. Domin ko su Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya gaya masa sahabbai yayi su yi riko da Ahlul Baiti.
Wane mutum? Na'am, to muna godiya kasantuwar akwai Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
To na gode Malam Mustapha, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Muna godiya sosai.
Na gode, na gode, na gode.
Allah ya ba da lada insha Allah. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da warhaka.
Barkanmu dai.
Barka, sannu, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, barka da shirye-shirye.
Barka, sunan malamin?
Muna gaida malam da ƙoƙari.
Malam yana ansawa sosai.
Insha Allah, zai gaida ku.
Masha Allah. Ina da wata 'yar ƙaramar tambaya ce da nake so.
To malam.
Na'am.
Bismillah malam.
Wai ana cewa in mazhaba Shi'a akwai mazhabobi da yawa. Shin gaskiya ne ko dai magana ne kawai na 'yan adawa haka?
A cikin akwai A cikin Shi'a akwai mazhabobi da yawa.
Shine ina so malam ya bayani. Na'am.
Ita ce wannan tambayan ko?
Eh.
Muna godiya sosai, malam ya ji tambayan insha Allah. To muna tare da Muhammad daga Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam.
Malam Muhammad, da barka da warhaka.
Ina jin maka kuma Allah Ubangiji ya kara ma haƙuri.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ina gaida gwanin mu kuma Hujjatul Islam Sheikh, a gaida min shi.
Malam yana ansawa sosai.
Insha Allah. Allah.
Allah ya kara basira kuma Allah ya kara ɗaukaka.
Ilahi ilahi bijahi Zahra.
Amin ya Rab, tare da ku. Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Magana ne batun wannan mutumin Bauchi ɗin nan, wannan mutumin Bauchi ɗin nan, kaga hawarijun ba haka suke tun zamani Annabi ma haka suke yi. Saboda haka sai a yi haƙuri da su duk lokacin da suka kawo fitinan maganganu irin na a saurare shi kawai, a bashi amsa, kuma ko ya yadda ko kar ya yadda, wannan ruwansa ne. Dama irin wa'annan su dama ba abin da yanzu sun kasa ba da amsa ne, yanzu sun samo irin wa'annan mara kunya su zo cikin tashar nan su dinga yin tambayoyin da ba kai ba gindi, ban sama me suke gaya mutane ba. Saboda haka a yi haƙuri da su kawai, in suka zo suka ba da amsa, in suka yi tambaya sai a ba su amsa daidai da abin da suka tambaya, a ƙyale su.
Na'am. Na'am.
Daman ba wai kawai ba ne, fitina ne suke son haddasawa, kuma an riga da an ci gaba.
Muna godiya sosai Malam Muhammad.
Yanzu an ci gaba. Yawa, Allah ya
Insha
Allah ya ba da lada.
ƙara rufa mana asiri.
Allah.
Lalle da gaske malam, mafi yawancin waɗanda suke tambayoyi suna son shirya ne.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Ba na'am.
Na'am, to kuma muna maraba da irin tambayoyinsu idan ya kasance na ilimi ne kuma tare da girmama ra'ayin kowa insha Allah.
Sosai. Na'am, na'am. Sosai, musamman tambayan da ta kasance cikin abin da ake bayani a kan shi.
Na'am, gashi ana ce mana lokaci ya matse, ban san ko za ku iya amsa mana wata ɗaya daga cikin tambayoyin da aka yi ba.
Yana da muhimmanci. To
In kuma za mu bar shi har wani sati kasantuwar lokaci.
ban minti nawa ne muke da shi yanzu?
Ban san ba, suna ce mana kamar lokaci in dai cikin minti ɗaya ne haka.
Kama babu lokaci ko? To a cikin minti ɗaya bai iya ba da amsa.
Saboda abin yana buƙata.
Insha Allah zuwa zama mai zuwa insha Allah.
To insha Allahu muna ba da haƙuri ga su 'yan uwan da suka yi tambaya, ga shi kuma lokaci bai ba mu daman mu amsa musu ba.
Farkon za mu ishara insha Allah.
Akwai saƙonni da yawa kuma kira ma da yawa hakan ga wanda ba a samu ɗagawa ba. Insha Allahu sati mai zuwa malam zai amsawa. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Haruna Abdulsalam, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.